Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda muka sani, kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin hanyoyin da za ku yi amfani da su domin kaifin hadda da saurin fahimtar abu. Idan kina so yaranki su taso da saurin fahimtar abu, saurin fahimtar abu da kiyaye abu kuma da hadda da tunani da basira, to in Allah ya yarda ga wannan hanyar da za ku yi amfani da ita, wanda in dai kuka yi amfani da ita to za ku samu yaranku sun taso da kaifin hadda, kaifin basira da tunani cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda na san mun yi bidiyoyi a kai, wasu kuma mutane da yawa sun gwaggwada kuma sun ji daɗi har suna ma gode mana. To in Allah ya yarda ga wata hanyar ma da za ku iya amfani da ita, wanda in dai kuka yi amfani da ita to da yardan Allah za ku ga kun samu yaranku sun taso da kaifin tunani, kaifin basira da kaifin hadda cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan kaifin tunani, kaifin basira da kaifin hadda, idan kuna so yaranku su taso da wannan saurin fahimtar abu, saurin gane abu da kuma haddace abu, to za ku iya amfani da wannan abubuwan. Na farko za a nemi lubban zakar. Idan aka nemi lubban zakar, idan mutum ya je Islamic Center ya ce a bashi lubban zakar, na manta sunan shi da Turanci. Lubban zakar, idan mutum ya nemi lubban zakar sai ya nemi citta, sai a nemi na'ana'a, sai a nemi habbatus sauda. Waɗannan abubuwan su ne abubuwan da za a nema idan ana so a haɗa abun da za a ke ba yaro domin ya taso da kaifin tunani, da kaifin basira da kaifin hadda. Za a nemi lubban zakar, za a nemi citta, za a nemi na'ana'a ganyenta, sai a nemi habbatus sauda. Waɗannan abubuwan su za a nema sai ana tafasawa. Idan aka tafasa sai ana ba yaro yana sha a matsayin shayi. Su za a ke shayinsu ana ba yaro yana sha ko da kullum kofi ɗaya ne. To in Allah ya yarda in dai aka yi sati ana ba wannan yaro wannan, sati aka yi ana ba shi yana sha, in Allah ya yarda za a fara ganin canji a yanayin karatun shi da yanayin gane abin shi da yanayin haddace abin shi, karatu ko kuma wani abu na rayuwa. Karatu ne ko Ƙur'ani ne ko kuma komai ma na rayuwa, za a ga a tunanin shi ya canja da kuma kaifin fahimtar shi da kuma gane abu ko kuma haddace abu cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.